Ba dan Allah Bara'atu, me haka?
Wa za a ce masa?
Gwamman House.
Namun shi a ruwa, dan namun shi a ruwa, dan namun shi a ruwa.
Allah dai ya biya.
When you encourage corruption and bad politics like this.
Ba ruwana da wani beli, ko ku bani shi ko kar ku bani shi, ku tabbatar zan kai ƙarar ku wajen Allah.
Ni dai ina ga abu zancen nan a hankali.
An ki abu zancen a hankali. Na ce an ki abu zancen a hankali. Bara'atu yarinya ce karama da zaki wani ce abu zancen a hankali? Ai kawai ta faɗi inda Fa'iza take kawai fakat.
Wallahi tallahi ban san inda ta tafi ba, ta hada ce min.
Da Allah rufe mana baki, munafukar banza, munafukar wofi.
Ke me ta gaya miki?
Ce mun tai za ta je unguwa, ba za ta dawo da wuri ba, za ta yi dare. Don haka kan ne bacci, in ta dawo sai na buɗe mata ta shigo.
Kan uba, wato gidan na ma kenan a buɗe kwana kenan. Na ce gidan na buɗe kwana kenan ko?
A'a ba ba ba.
To sai ki mun bayani in fahimci tukunna abin da ake ciki. Ina ta tafi? Ana miki magana, zaki magana ko kuma ki magana ba ne? Zan tashi tattaka ki wallahi tallahi.
Bayan isha kafin ka dawo.
Wa kika nuna min a kwance da na je ɗakin ku?
Ke kuma shi kaje ɗakin nasu?
Jiya na je da daddare misalin 12.
Ki magana ba ana miki magana, zan tashi ba zan miki da hakura ba.
Ba kowa, fulo na jera.
La ila. Ashe ba ita ce kwance ba kenan, kika ce min ta kwanta da wuri. To sai ki faɗa min inda ta je. Wataƙila ma bakin ku ɗaya. Yau ne dai dubu ta cika kuma asiri ya tonu.
Tab, amma gaskiya Bara'atu kin bani kunya wallahi.
Ba wani nan. Ai kamar kumbo kamar katanta. Wa ya san irin abin da ake yi kafin a je gidan miji?
Au, abun ma kaina ya dawo? Maimakon mu yi addu'a Allah ya bayyana yarinya, sai kawai ki bayyana da wasu maganganun kawai.
Kai, kai ka kuma da dan iska ba a cikin gidana. Ya za ku zo da batan yarinya zan ji koko da wannan iskanci naku a cikin gidan nan. To ba na son irin wannan rashin mutunci, kar wani ya ƙara yi mana wannan haniyar. Ku zo kurin ku mai da ni shashasha ba san abin da nake yi ba, in zo ina ta surutu kuma yarinya ta bata, ba za ta yarinya ta bata, ku zo kuna mana surutun ba za da a cikin gida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗayan ku wallahi zan ku shiga taitayin ku wallahi, zan bata muku gaba ɗayan ku wallahi tallahi. Zan can banza zan can wofi kenan. Ke kuma dan ubanki ki gaya min inda yarinyar tafi, billahi allazi kun tashi zama miki da haƙoran gaba. Da ki bari ko baki bari ba?
Wallahi ban san inda ta tafi ba, ta dai ce min za ta je fati.
Fati? A ina?
Ta ce min dai kawai za ta yi dare.
To me yasa baki faɗa ba? Na ce me yasa baki faɗa ba?
Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke, munafuka algunguma. Kuma ki sani duk abin da ya samu 'yata ke ce kika ja.
Wato ni Hello? Police station? Kan uban can.
Yanzu na lura a taƙaice dai mota in ko abinka in kana so ka siyar, in dai aka lura a cikin matsi kake, to za a yi maka tayin wulakanci ne. Motan nan ka ce za ta yi 50,000, amma yanzu wannan ɗan gwangwan ɗin da aka kira shi ya zo ya taya ta naira 30,000.
To ai dan ma a waya na kira ka na gaya maka, na san da a gaban ka aka inda ka salan nan naushi zaka kai.
Haba, mutane ne wallahi wasu ba su da imani.
Kai dai ka gode wa Allah, ka yi gam da katar. Allah ya sa wani mai irin motar ka da ta buga ta yi kwandem ya zo yana buƙata, saboda haka idan aka sara motar ka pat pat To za ta yi daraja. Kaga dai ƙofofinka idan aka sara su na motarka za su iya yin 20,000. Fendarka kuma daga 10 zuwa 15 za a iya karɓa. Fitilun motar tunda suna da kyau, su ma za su ɗaga darajar motarka. Sannan brake disc ɗinka, set ɗin, shi ma zai ɗaga darajar kuɗinka. Saboda haka idan dai aka haɗa kuɗin part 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 ɗin nan gaba ɗaya za su iya yin 80,000, 85,000, kai motarka har 90,000 sai ta yi.
Yawwa, sai yanzu na sanya raina.
Yawwa Sabi.
Abin da za a yi, ni yanzu zan koma. Don haka na bar komai a hannunka. Duk abin da ake ciki ka kira ni kawai a waya ka sanar da ni, in ya so sai yanzu in karɓa.
Ba ka da matsala.
Eh, to hakan za a yi.
Ba komai Sabi, madalla.
Yawwa, bari in Yawwa, na gode.
Sai ka dawo. Ba ka da matsala.
Yawwa.
Yawwa. Allah ya taimake ka.
Help! I need help over here! Za ku kashe ni ne? Kun san waye ni kuwa? I have rights. Ɗan ƙasa ne ni. I need to get out of this place. Kun san waye ne kuwa? I need to talk to my lawyer. Ku bani waya in kira lawyer na. I need to get out of this place. Damn it!
Wai wannan ya san a ina shi ma kuwa?
Zai rabu da shi. Bai sani ba, ina da tandanotin kansa ce ta kwanta.
Ba bayan da ya gaba ga su kasan bai saba ba.
Kai rabu da ɗan wahala.
Za ku kashe ni ne? Kun san waye ni kuwa? Damn it! I need a phone! Ina so in yi magana da lawyer na. Damn it!
Wai wani ɗan iska ne haka?
Na ga min fikin wo.
Kaga, da Allah ɗau makulli ka je ka ci mana ƙaniyarsa. Ko an gaya masa nan ma gidan rawa ne? This is nonsense.
Oga, raba kanka da waɗannan 'ya'yan manyan. Bari dai in je in ji me yake da buƙata. Amma ina mu ina dukan waɗannan. Yes. Menene?
Tunda ba za ku bani waya in kira lawyer ba, I think I need a cigarette. Da Allah bani sigari.
Kai, ba ma son iskancin banza a nan wuri. Nan ɗin ma an gaya ma night club ne? Waye zai baka sigari a nan wuri?
Officer, ka san ni waye?
Who are you? Bloody criminal.
What did you just call me? Ni ne criminal?
Yes, of course. Me yasa kai attempt ɗin harbin wani? Just go and sit down or I will deal with you.
Officer, officer. Ka gane, calm down, let's talk. Allah ka taimaka min da sigari, ko da Benson ne, ka gane? Because in situations like this, in ban sha sigari ba ina dan samun problem da Allah. So da Allah ka dan je ka dan kawo, ka gane?
Oh yeah, just go and sit down. Don't waste our time.
Damn it! I need to get out of this place!
Kai.
Can!
Wasu waye ne suna mana ihu a wurin?
Wallahi ranka ya dan gidan deputy governor ɗin nan ne.
Suna faɗa ne?
A wai sigari yake so a bashi.
Dala ku manta da su. Kuma daga yanzu ba na su gan kowa kusa da su. Kuna ji na?
Yes, sir.
Please.
Ba zai yiwu ba fa. Inda zan sa baki tun a lokacin ni da na sa baki na yi magana. Kai ba ka gane magana ne? Ba ruwana da wannan maganar da kuke yi fa. Ba zance na ba ne ba. Eh. Shikenan zan zo. Zan zo yanzu, ina zuwa za ka eh na ce ma zan zo yanzu. Ka saurare ni. Ka jira zan zo.
Kai, Lahab, me yake faruwa kake ta kuci haka? Ɗauko kujera, ga ta nan. Menene ne? Me yake faruwa ne?
Wato ranka ya daɗe, daga police station nake, wajen mara kunyar DPO nan.
Police station?
Eh.
Police station ka ce fa? Lahab.
Ranka ya daɗe.
Kada ka ce da ni ta kwaɓe.
Ranka ya daɗe, 'yata aka kama. 'Yata aka kama a daren jiya wai a night club. Wai kuma wai na je wajensa ina so a bani belin yarinya na, ya gaya musu maganganu. Yanzu saboda Allah, ranka ya daɗe, ya kamata a ce da gwamnati a hannunmu kuma shikenan kawai 'yata kuma ta kwana a police station?
Kaga. Kwantar da hankalinka, Lahab. Kada ka tashi hankalinka. In dai wannan case ɗin ne, ba 'yarka ce kawai a cikin wannan maganar ba. Har da ɗan gidan mataimakin gwamna, Abba John. Sakataren yaɗa labaru, shi ma ya je ya yi ƙoƙari, Audu Baba, ya samo belin yaran nan, amma abin ya gagare shi.
Eh, lalle. Ba shakka mara kunyan DPO nan wato wuyansa yayi kauri. Kai da ni aka ban da fa wannan sai in yayyaga shi in haɗe shi wallahi a shege a banza da wofi. Me yana ba ciki?
Kai, saurara ka ji. Abin ne muke bin sa a hankali. Bindiga aka kama shi da ita. Kuma gashi mai girma gwamna baya gari. Zaɓe yana karatowa. Idan muka matsa komai zai iya faruwa.
Yanzu bindiga, ranka ya daɗe, shi yanzu wani yaron me yake da bindiga?
Eh to, ko da yake wannan ba zai hana wai a samo belinsu ba.
To amma da haka dai, ranka ya daɗe, fi sabilillahi.
A ga saurara. Dole ne fa a sako su. Har gida za a kawo maka fa'iza. Yawwa. Alo, alo sir. Your Excellency. Allah taimaki Deputy Governor. Allah taimaki Deputy Governor. Your Excellency. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Eh. Yes, sir. To shikenan sir. Yayi. Yes, sir. Eh. Shikenan sir. To. Eh. Yes, sir. Zo mu ci.
To.
Well, abin da ya sa na kira wannan taron da gaggawa duk da His Excellency baya nan, ina son in sanar da ku ne cewa ɗana ya samu hatsari.
In ce dai bai ji rauni ba ko sir?
Well, ba accident ya yi ba. Eh, yana hannun 'yan sanda ne kuma na san cewa sabotage ne. A yanda suka faɗa, suna zargin shi ne cewa sun kama shi da bindiga pistol, sannan kuma ya yi harbi a night club.
This is serious.
Exactly. But to my knowledge, gaskiya aikin 'yan siyasa ne. Wato 'yan siyasa ma 'yan adawa. Kuma suna yi ne for all of us. Ba ni suke attacking ba. Well, na kira ku ne in gaya muku cewa my son is innocent. Kuma wannan abin da suke yi is a deliberate act don kawai a yi attacking ɗinmu. 'Yan siyasa ne suke ganin lokacin siyasa ya matso, iya abin da za su yi to get to us shine su yi using 'yan sanda don su yi destroying image ɗinmu.
Ina, wannan ba zai yiwu ba, ba za ta yiwu ba.
To wai shin ina kwamishinan 'yan sanda yake?
Your Excellency, sir, Commissioner of Police has taken care of this issue, I believe.
Well, not to my knowledge. Don gaskiya har yanzu yana tsare. Har yanzu a tsare yake, kuma wannan abin kamar yadda na gaya muku is intentional. Suna so ne yaya za su yi tun da lokacin zaɓe ya zo. They just want to destroy this politics, I mean our politics, and get to us.
To ranka daɗe, in har haka ne kuwa, a matsayinka na deputy governor a wannan garin, gaskiyar magana shine ya kamata mu kira police commissioner ya zo nan domin ya mana cikakken ƙarin bayani.
Your Excellency, sir, ya zama dole mu ɗauki proactive measure akan 'yan jaridu.
Amma dai ba shi aka harba ba ko, Excellency?
A ba shi aka harba ba, amma gaskiya har yanzu yana hannu.
To ranka daɗe, magana ta gaskiya, police commissioner ba aikinsa.
Kuma wannan maganar ya kamata IG ya sani, ya kuma canza mana shi cikin gaggawa daga wannan jihar, don ba za mu lamunci irin wani abin da yake mana ba.
Anyway, gentlemen and lady, dan Allah ku yi hakuri, na kira wannan meeting ni gani nake abu ne wanda yake ya shafe mu dukkanmu. Kar ku ga kaman ni deputy governor kawai ake attacking. Wallahi sabotage ne a jam'iyyarmu ne, tunda sun ga cewa lokaci ya yi wadda za zaɓe ya kusa, shi yasa suke bin wannan da su same mu, kuma destroying wannan jam'iyya suke so su yi. Please, let's take it serious.
Ranka ya daɗe, your point is noted. Don kuma za mu ɗauki dukkanin matakin da ya dace akan wannan. Amma abin da nake so, Your Excellency, ka bar wannan issue ɗin a hannunmu. Ka bar shi, ko ba haka ba?
Shikenan.
Ka bata, za mu san me za mu yi. Ko ba haka ba?
Ya, shi ne abin da ya dace.
Ranka shi daidai. Gaskiya I'm very sorry. Ba za mu iya ba da belin yaro nan ba.
Ko me dalili?
Laifinsa suna nan da yawa, kuma manya-manya ne.
Amma bai kisan kai ba ko?
Kai lawyer ne?
Ah, ni ba lauya ba ne.
To, ya kana yi murin tambayoyin nan?
To, daga tambaya kuma sai abu ya zama laifi, ranka ya daɗe. Ina ƙoƙari mu yadda za mu yi a samu maslaha ne.
To, tun da kai magana haka, an kama shi da pistol, unlicensed pistol, kuma ya harba cikin jama'a da niyan kisa.
Eh, amma duk da haka dai babu kisa ko?
Amma da niyya. Shi wannan offense na kanshi ne.
Eh to, abin da nake so ka fahimta a nan shine, saboda duk case irin wannan ana ƙoƙari ne a samu maslaha. Wannan shine.
Ka san wannan criminal case ne. Ina ɗauka ka zo ka min magana adalci, adalci?
A sassauta masa. Ƙaramin yaro ne kuma ɗan manya ne. Baya ga haka, ba ma son ya zama mutanen gari sun san wannan matsalar domin muna cikin siyasa ne. Don haka a san yadda za a yi, DPO.
Kamar baka jin magana da nake faɗi tun da zo. Na ce an kama yaro nan da bindiga a hannu, unlicensed pistol, kuma ya harba cikin jama'a, mutane sun ji ciwo.
Ka bar magana nan, DPO. Kai mutumin kirki ne. Kuma mutane da yawa suna yaban ka da wajen ƙwarewarka wajen aiki. Saboda abin da nake so da kai a nan shine ka ba mu haɗin kai domin a kawo ƙarshen wannan matsalar.
Ban da matsala. Ni a ganina a kai yaro nan kotu kawai.
To, duk inda mutum ya kai da cizawa, ya kamata ya sani akwai inda ya kamata ya busa.
Yallaɓai, kaga, iyakacin matsayina kenan a wannan case ɗin nan. Ba dama ka zo ka sami na aiki ko?
Ƙwarai da gaske.
Ina son ci gaba da aiki na.
Ok, abin da za ka faɗa kenan? Eh? Shikenan.
Alhaji USB, I see you. Let's go. Chilling in the machine, machine. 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 Suna kafa muna machine, machine. Double double on the machine, machine. Killing every damn beat, machine. Do this every damn day, machine. Make it look easy, machine. Them I feel breezy, machine. Keep room smoky, machine. Too far I be walking, machine. Steady I be grinding, machine. Every day hustling, machine. Kai ni ko ina, machine. Ni da ƙanina, machine. DJ Hawana, machine. Kar su kokana, machine. Chilling in the machine, machine. Chilling in the machine, machine. Chilling in the machine, machine.
Al'ummar gari ya kamata mu riƙa yi wa shugabanni da mataimakansu addu'a.
Ya za ki canja mana muna kallo? Salma, please ki mai mana inda muke kallo mana.
Biyayya.
Minti 1 na ce.
Da yi musu addu'a.
Haba Aunt Salma, ya za muna kallo za ki canza mana tasha? Don Allah mu ki mayar mana can mana.
Ku je ɗakin ku mana.
Ki ma fa kina da kayan kallon a ɗakin ki. Why don't you go your room and watch it? Kin zo nan za ki takura mana. Me yasa kike haka ne dan Allah?
Saboda haka
Na ji kuna ta faman hayaniya, me yake faruwa?
Me yake faruwa ne?
Haka kawai muna kallo sai Aunty Salma ta zo canza mana tasha.
Mu ma mu ji tsoron Allah. Mu kiyaye.
Haba Salma.
Duk sanda mutum zai yi magana.
Me yasa ba za ki kallo a ɗakin ki ba? After all na ga kina da kayan kallon nan a cikin ɗakin ki.
Al'umma a kiyaye, a kula.
Ta saba da mabulin.
Allah ya ba mu zama lafiya.
Halinta ne dama.
Gaba a ƙasar nan tamu. A huta lafiya.
To ma me take kallo ma tukunna?
Sai ya shiru.
Wallahi mommy, wannan malamin na matuƙar burge ni.
Allah ya ba mu zama lafiya.
Wajen faɗin gaskiya. Komin ɗacinta wallahi. I love his style.
A wannan yanayi da muka tsinci kai a ciki, ya kamata mu riƙa yi wa shugabanni da mataimakansu addu'a. Allah ya sa su yi daidai. Abin da ya fi ƙarfinmu kuma sai mu fawwala wa Ubangiji. Al'ummar gari.
Gaskiya wa'azinsa yau ya burge ni saboda ina tunanin da ko da yaushe haka yake, da bai samu matsala da mutane ba.
Biyayya. Da yi musu addu'a. Saboda idan shugaba ya gyaru, babu shakka al'ummar gari ma za su gyaru.
Bari in join.
Saboda haka ya zama kusan mu ce wajibi ne ma yi ma shugabanni addu'a. Ka sani ya kai ɗan uwa, mulki ni'ima ce da Allah ke baiwa wanda ya so. Don haka wajibi ne a matsayinka na musulmi.
Kai, yau malam yaya dai?
Yaro, malam shimfiɗa yake kafin ya soma caccaka. Ga zaɓe nan na zuwa.
Haba baba, wace irin shimfiɗa? Mutum ya kusan kai rabin awa yana bayani.
Ni ma abin da na yi gani kenan. Ni dai da alamun malam dai ya fi shi ma.
Don haka wajibi ne a matsayinka na musulmi yau shugaba.
Ji wannan malamin ɗan rena hankali. An kiyaye musu addu'ar.
A'a, balele kuma yau kai da malamin naku?
An kiyaye musu addu'ar. Kawai shikenan sai mu dinga musu addu'a shi suna zaluntar mu.
Kai nan fa ka zo kake gaya min cewa malamin nan naku ya iya wa'azi kuma yana faɗar gaskiya kuma ko a kiyama kuna bayansa.
To na da karakiyarsa. Ba zan sake sauraron wannan malamin ba saboda na fuskanci wannan malamin malamin gwamnati ne.
Ta, mu ko yanzu muka fara dan mun gano yanzu ya dawo yana faɗar gaskiya, yana kan hanya daidai. Muna tare da shi.
Okay. Get out. Tunda kana tare da shi, bi shi ka je ka tare da shi, amma ba a nan ba. Tashi lallaka fita.
Dama an ce gaskiya ɗaci gare ta.
Je ka.
A daidai wannan lokaci nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haba malam, wa ya gaya maka? Ya ka tsaya da wani ɗan rawanin ka nan kana ta wane ne menene? Your Excellency, Allah ya taimake ka. Kai ne gwamnan gobe. Ai, Your Excellency, Malam Salim ya bi, ya bi. Allahu akbar. Ashe ba ta dajiya ta gaya maka. Allah sarki. Yawa. Wane shi? Wane shi da kai ne? Wane shi? To Allah kiyaye hanya. Allah ya tsare. A dawo lafiya sa. Kai ne gwamnan gobe. Allah sarki, bai bata lokaci zai kashe nan da nan. Yawa wala. Hawa. Ai takun ka sani. Baka san takun mu ba.
Sir, good morning, sir. I'm near the headquarters. Oh, with the DCO. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. DCO.
Mos.
Easy.
Sa ga maganin case ɗin yaran nan ne. Ga file ɗin na zo da shi don tura a court kamar yadda ka
Ba mu da lokaci yanzu gaskiya. Yanzu za mu wuce headquarters, ana buƙatar ganin mu a headquarters.
Okay, headquarters kuma?
PCP na so ya ganin mu.
Lafiya CP ke son ganin mu?
Ni ba ban sani ba. Sai mun je za mu sani.
Okay, sir.
A wani driver ne on duty yanzu?
Bitrus ne, amma ya fita patrol.
Wai za mu je da mota na ko?
Okay, sir.
Right.
Okay, sir.
Don mun yamma a gurin da gurin zan yi wuce gida. Da kwana 2 ban training ba gaskiya.
Kai, gaskiya oga kana ƙoƙari. Training 5 kilometers. Ai ba na wasa ba ne.
To, mu je.
Okay, sir.
On
Sare, na CRO?
CRO ya tafi wurin cell ɗin nan yana duba yaran da aka kawo.
Yes sir, ga nan.
To, CRO, kai ne in charge yanzu.
Yes sir.
Ni da DCO za mu wuce headquarters.
Yes sir, dawo lafiya.
To, mun gode.
Goodbye, sir.
Goodbye kuma?
Sorry, Sorry sir, I mean sai wata rana, sir.
Turancin ma baka iya ba? Manu, wai me yake damun ka ne? Take time.
Sorry sir.
Idan na dawo, I will lock you in the cell.
Sorry sir.
Ji, ka bar shi kawai, ka bar shi kawai. A gan damuwan ko? Bai ci tuwo ba ne. Kwana biyu ba road block.
Kwarai kuwa.
Mu je da Allah, mu je.
Gaskiya Manu, ka cika shashanci wallahi.
Wani irin shashanci? Akwai abin da yake faruwa a shedikwata.
Me kuma yake faruwa?
An cire Oga Yohana daga wannan division.
Kai Manu.
Allah ina gaya ma.
Wa ya gaya maka wannan maganar?
Naomi ce muke waya da ita. Ka san a admin take, kuma ni muna good time da ita. Ita take gaya min wannan magana.
Ka ga Manu, ka ji tsoron Allah. Ni dai duk abin da biyo baya gaskiya babu ruwana.
Yanzu haka wannan kiran da aka yi suka tafi shedikwata za su.
Kai!
Allah, kuma kana nan za ka ji na gaya ma. An cire shi ya tafi.
Hello.
Bara'atu, shiru kwana biyu. Ko har yanzu fushin kike yi da ni?
Komai ya wuce a wajena ai.
A'a, ya na ji muryarki kamar kina kuka.
Ba kuka nake ba.
Anya kuwa?
Da gaske.
Ok, na yarda. Shikenan. Dama na kira ne in ji muryarki.
Na gode, yayana.
Ok, to sai an jima.
Can!
Easy. Chindo.
Sir.
Ina yaron nan Abba Don da jama'arsa?
Ranka ya daɗe, suna cikin cell.
Idan IPO ya zo, ka gaya mishi ya releasing ɗinsu gaba ɗaya, closing case ɗin.
But sir, DPO ya ce a yi filing case ɗin zuwa kotu.
Look, this is the order from above. Yanzu Yohana ba shi ne DPO ba. I have taken over from him, please.
Dama na faɗa.
Ka ce mene?
Sir, cewa ne congratulations.
Thank you.
But sir, Abuja kawai za a saka?
Yes, ya releasing ɗinsu gaba ɗaya kuma ya closing case ɗin.
Alfa kake ji.
Hello? Ina jin ka fa malam, baka ji na ne? Yawwa, eh, ni ce Riya. Baka gane murya na ba ne? Yawwa malam, kana ji na? Wallahi har yanzu ban samu ba. A'a. Wallahi malam ban samu ba, abin ne da wuya. Shi yasa na kira ka ma in gaya maka. Eh, ai na fahimce ka.
Amma gaskiya samun gashin bakinsa zai min wahala. Ina ma laifin a ce gashin kai ne. Saboda sai da muka rabu da kai a ranar sannan na tuno ma ashe bai da gashin baki. Eh, wallahi baya tara gashin baki. Kaga to ta ina ne zan samu gashin bakinsa? To, eh, to. To, ni dai ba zuwa gurin masu aski nake ba. Bari in samu, amma dai zan samu, zan nemi ko yaya ne ma dai zan samu. To malam, bari na gwada dai na gani. Sai ka ji ni. Wannan gashin baki, wannan gashin baki, ni dai na shiga uku da shi. In banda masifa, me za a kankara a gashin bakin da babu shi ma sosai?
Ke Faiza, Faiza.
Na'am, Daddy. Faiza. Faiza. Shiru. Daina kuka, ya isa.
Ke, Mero, sakita. Sakata, sakata, sakata ke. Ke Faiza, ina so ki gaya min gaskiya. Babu wanda ya taɓa ki. Kin magana ce da ke ba a taɓa ki ba, kin tabbata ba wanda ya taɓa ki? Ha.
Wallahi babu dai.
Mero, shiga da yarinyar ciki. Ki caje min ita ciki da bai. Ki tabbatar cewa babu wanda ya taɓa min yarinya. Ki caje min ita ciki da bai, ki tabbatar ba a taɓa min yarinya ba. Ku je. Dan billahi lazi wanda duk ya taɓa min yarinya, wallahi tallahi sai mun shari'a da shi. Kowa ya taɓa min yarinya, wallahi sai mun shari'a da shi. Wato saboda tsabar munafunci a cikin gidana ana zuwa night club, ke kuma kin sani, amma kin kai min shiru.
Amma mai gida, kana ganin ba Fa'iza ce ya kamata a ce an tuhuma ba?
Ke, shut up! Stop it. Nonsense. Fita ki ban waje. Nonsense. Mero, ki caje yarinyar da kyau fa.
Idan mun dawo daga teburin 'yan talla, za ku ji cewa ɗan lelen nan da ya harbi da bindiga a gidan rawa har ya kusa hallaka wasu. Tare da jin ta bakin waɗanda ya jikkata, waɗanda ke kwance a asibiti suna karɓar magani. Sai ku biyo mu don jin cikakken labarin. A binciken da muka yi mun gano cewa yaron da ya aika aikar ɗan masu gari ne, wato ɗan mataimakin gwamna ne.
Ya, wai ina ka shiga ne yau ne? Tun ɗazu nake ta neman wayarka? Tun ɗazu nake ta bugawa ba ta shiga. Ina ka shiga?
Wallahi na ɗan zama busy ne. Lafiya dai ko?
Eh, lafiya ƙalau. Kawai dai na ga MD Faruk ne yake ta neman ka tun ɗazu. Amma dai ban san menene ba. Amma yana ciki, sai ka je ka same shi.
Alright, to bari in je.
Ni ma da zan fita, zan ɗan yi nisa ne, amma yanzu zan dawo.
Ok, to ba damuwa. Bari in shiga ɗin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, gani.
Sahabi, the whole house are disappointed in you. Most especially ni da na retaining ɗinka as my staff. Kai disappointed ɗina. I'm totally disappointed in you.
Ranka ya daɗe, me kuma na yi? Me ke faruwa?
I trusted you. Shi sa na saka ma shirin, ragama shirin keke da keke. But you still went ahead and did so many blunders. As turning on the light as you did, you proved yourself and utterly incompetent for this work. I'm totally disappointed in you. Ba zan rufe ka ba. Wallahi, I'm disappointed in you.
But sir, don Allah ka taimaka ka sanar da ni.
Don't tell me rubbish. Kar ka ce min baka san cewa report da ka bayar akan ɗan gidan deputy gwamna ba. Baka san yana neman ya ja mana matsala ba.
Amma but sir.
What? What? Nothing you can tell me da za ka yi convince na akan abin nan da kake faɗi. Sahabi, kamar yadda na gaya mace, I don't think I can retain you ko in keeping naka as my staff. Ba na tunani zan iya haka. The whole house are disappointed in you. Let me tell you one thing. Gaskiya ba za mu iya riƙe ka ba. You are fired. I relieving naka daga aikin nan naka da kake. Wallahi ba zan riƙe ka ba.
Ranka ya daɗe, Dan girman Allah ka taimaka ka saurare ni.
Ba wani abu wanda zaka gaya mun a nan ka iya convincing na in yadda da kai. Just walk out from my office. Fita na ce.
Dan Allah.
Fita na ce. Hello? Yalla wai an kammala, an sallame shi. Yes, an sallame shi.
Ya dai Sahabi, lafiya ko wani aikin gaggawa ne tashi? Naga kana ta haɗa kaya, gashi nan gashi nan dai, me faru?
Wato Usman, gaba ɗaya sabgogin gidan nan sun shige min duhu wallahi.
A'a, to ai ni ma ka sa na cikin duhu Sahabi, me faru?
Wato kai dai ba abokin da zan ɓoye wani abu ba ne ba. Gaskiya sun kore ni a gidan nan.
What? An fa kore ka daga aiki kace? No, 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 no. This is bullshit. Wannan ai ba za ta yiwu ba. Ya za a yi ma haka ta faru?
Wato Usman, sabgogin gidan nan gaba ɗaya sun shige min sarƙaƙiya. Na rasa inda zan sa raina. To amma na miƙa komai ga Allah.
No, ka gane yanzu abin da za a yi, ka kwantar da hankalinka. Ba na son ka ɗaga hankalinka akan wannan magana. Ni yanzu za mu je za mu sami MD, za mu yi masa magana, ka gane? Probably zai iya canza mind ɗin shi akan wannan abin. Abin da ya kamata mu yi, dan Allah ka ce komai, abin da ya kamata mu yi kenan.
Wato Usman, it is too late, it's over. Ba sai ka je ka same shi ba.
A'a. Wai kana nufin tafiya za ka yi kamar nan gidan?
To, ban da zaɓi.
Ya wale.
Kai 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 kai. Amma tun haɗu wallahi tun yi kyau.
Allah.
Allah tun haɗu. Na waye Waye take wannan?
Gata. Kati za ka samu?
Bala mu hoto.
Ba ni na ma ɗauka kati za ka samu.
Kati, ba na jin kashi.
Kawo wani abu. Toshi, kawo toshi, kawo wani abu.
Wani abu. Wani abu kuɗi. Ina ba ni da kuɗi. Amma ina da aboki ya iya ɗauko hoto. Dai mu je wurin ta dai mu mai kyau.
Kai ni ba ma wannan ya kawo ni ba.
Kika ce?
Ba wannan ya kawo ni ba. Aiki nake so kai min.
Yaƙi za a yaƙi.
Aiki, aiki nake so kai.
Yaƙi, za a yaƙi.
Aiki.
Oh, da aikin ki da aikin hajiya ba wanda ba dan yi ba. Kowanne dai.
Taimako na nake so kai.
Ka ce me?
Taimako na nake so kai.
Taimako. Sai taimako wanda ya taimake ki na me?
Gashin bakin Kafi Gwamna nake so ka samu.
Kika ce?
Gashin bakin Kafi Gwamna wannan.
Oh, gashin baki, ina da gashin baki.
Na Kafi Gwamna. Na Kafi.
Eh, ina da gashin baki, ina da shi.
Kafi Gwamna.
Kafi Gwamna. Oh, na jiki. Kafi Gwamna, na ji.
Shi nake so ka samu.
Gashin bakin Kafi Gwamna. A tawo maki gashin ga bakin Kafi Gwamna. Me dake da gashin bakin Kafi Gwamna?
Ka daina ɗaga murya mana ya wani. Gaskiya ni dai in kana so na ka kawo min gashin shi kawai.
Oh, lanki ya ɓati. Ya kuli. Da ya tamu. Dan ka maki gashin. Da zaki da shi.
To yanzu ya za ka samu?
Da tam akwai aboki na Auduwa. Bon damunta ne. In ya zo dai mata atki. Dan te in ya atke ya ɗauko min gashin bakin ta ya kawo min yan bakin.
Shi yasa nake son ka, Yawale.
Kina tona.
Nai nai nai. Mai Yawale.
Da kita na tuma. Da kita na tuma.
To shike da barin shiga ciki.
Eh, da tam.
Yauwa, in ka saki na ji maganan nan a bakin wani.
Rike kunne.
In ka bari na ji maganan nan a bakin wani, za ka ga abin da zan maka.
Oh, nadi. Ba wanda daidai. Nadi maki. Ba wanda daidai. Tsakanin da ke akwai amana. Ya amana ce ki ni ma dan amana. Ina tanki tote.
Mansur, wa nake gani haka?
Wa kake gani? Abba John ne.
Abba John? I can believe.
Wow. Baka gani ga zahiri kana gani, can't you see?
Amma ba a mana adalci ba. Yanzu gayan nan sai da ya fito? Kar ka manta akwai guys ɗinmu da suke kwance a asibiti. Saboda shi.
Friend, idan kana magana adalci, just forget about and power. Huh?
Well done, mommy.
Thank you.
Yanzu mommy, wannan shine motsa jikin?
Ki bana son shashanci mai haka.
Gaskiya mommy, ba abin da exercise ɗin nan zai miki in dai har ba za ki daina ciye-ciyen nan ba wallahi.
To ba zan daina ba uwata. Ba zan daina ba. Na ce jikinki ne ko nawa? Ba ni na ga daman yi ba? To na fasa yi ma. An daina exercise ɗin tunda dama ni na sa kaina ko? To ba zan ba. Ki zauna ke ke kaɗai tunda ke kika fi kowa iyawa.
You're not getting any younger, mom. Lafiyar ki fa nake ji miki.
Oga.
Yaya?
Ai ina ganin babu wata matsala.
Daga gurin?
Ƙwarai kuwa.
Shiga mota. Yawwa. Yaya? Za je zo mana aike ka. Da Allah shiga nan gidan ka ce ana sallama da mai gidan maza. Na ji fa an samu. Yaya?
An ce baya.
Na?
Baya nan.
Wa ɗin?
Mai gida.
To,
Shiga mota, zo ka ɗauko masa wani abu kai masa. Shiga, ɗauko wancan jakar.
Malam, ɗan tsaya mana.
Me?
Lafiya? Ya za ku je da wannan yaron kusa shan?
Ba fa wani abu ba ne.
To ya fito, ya fito, ya za ku sa yaron mota ku ce ba wani abu ba ne?
Kamar ya wai ka zo kana tambayar To me za mu yi masa?
Fito da yaron mutane, fito da yaron Fito da shi sai mu yi wata magana, fito da shi.
Na ce maka ba komai.
Nan gidan Kamulu zai.
Ya za ka sa yaro a mota ka ce gidan Kamulu? Fito da shi sai ku yi magana shi. Haka ake kun sa yaro a mota kawai kun zo kun ce za ku aike shi, haka ake yi?
Waye saka shi a mota?
Ba ka sa shi a mota ba?
Daga mu je, daga.
Wai yaro suka sa a mota. Yaro ne
Kamar yadda nake gaya maka malam, mun ɗan dakatar ne kawai.
Kun dakatar? To lalle ko akwai matsala.
Matsala malam, wace iriyar matsala kuma?
Kwarai kuwa, dole ne a ci gaba da nemo idanuwa da binne jakuna don a cika ka'ida.
Malam, dama abin da ya sa, wallahi wata 'yan matsala ce ta taso. Sai muka bari wai idan ƙuran ta ɗallafa sai a ci gaba.
Sharaɗi ne, lalle a binne cikon na bakwai, ko a jira a ga abin da zai faru.
To, ni Hajiya Rabi, yanzu malam me mafita?
Yanda aka yi wancan, haka za a yi wannan. Ga lokaci na ƙurewa Hajiya, a je a ci gaba da binnewa ko a jira a ga abin da zai faru.
To.
Yanzu ki koma ki gaya masa, lalle a ci gaba da aiki. A binne cikon na bakwai ɗin nan, ka dan ba haka ba, rai zai ɓaci.
A'a, a'a malam. Ayin Allah da ba za a yi haka ba. Rai ba zai ɓaci ba insha Allah. Yanzu zan je in sanar da shi. To, na baka lafiya malam.
Yawwa, kayan kwalliya na ya ƙare. Dama ina so in zo gurinka gobe idan zan samu in samu.
Laya! Laya!
Ya wani? Ya aka yi?
Na tamo!
Me ka samu?
Katin bakin da kika tanta mu na tamo na kafa gwamna na tamo.
Kai shiru.
Me faru?
Ka daina magana a hankali. Ina yake? Da gaske.
Kika ce?
Ina yake?
Ba kwano muka da ke ba. Ba haka muka da ke kika ce in tamo kwano ba.
Kai da Allah bana cike da rashin hankali. Ina shike na ce ina yake?
Oh, ina to ga tana. Yana jikina.
Kawo.
Kin ganti?
Kuma na san ne?
Kika ce me?
Nashin ne?
Nata ne. Nata ne, na wahala. Na ta wuya sai dai ne da ba kafin ta.
Allah sarki.
Ko an falanta mai.
Na gode, na gode sosai na.
Laya! Kin ga ya kamata mu tattauna. Kin ga tunanin ina ni da ke.
Ni ma kana nan.
Shikenan. Baki mun sallama ba.
My guy! What's up now? Wallahi, wallahi fine.
Daga gidan naku yau
Gidan mu yau shiru wallahi nake gaya. To ya abubuwa ne? Have a seat, have a seat.
Abba ne fa.
Wannan ba
Abba John. Mutumi na mu je da Allah.
Guys, what's your problem?
Hey, hey, come on, back off. What's wrong with you?
Mansur, TJ, what? Ah! Are you guys mad? Ba ku da hankali ne? Kun san waye ni? Kun san waye ne kun mara? Ha.
Hey, you just asked me. You're so funny. Who you are? I know who you are since before. Abba John ko? Dan gidan deputy gwamna. Sai me? Sai me dan gidan deputy gwamna sai me?
Let's come.
Yeah?
Let's come on.
Ah! Yeah, TJ, abeg.
Catch TJ.
Ah!
Ka catch me.